Danna mana subscribe kamar haka, ka danna ƙararrawa kamar haka. Baya ga haka, ka san ka ɗora all bayan ka danna ƙararrawan, ta haka za ka samu sababbin shirye-shiryenmu. Sharhi da kuma tsokaci game da ƙarin bayanai a game da siyasar da take ƙoƙarin kunno mana kai. A matsayin mu 'yan Arewa, ya kamata mu zama masu nazari da hange. Kada mu bari kuɗi ko ta dauɗa ya rufe mana ido. Kasancewar yadda ƙasar tamu da kuma yankin namu ya kasance. Duk da cewar wannan 'yan takarkaru guda uku da ake ta magana a kansu, kamar yadda kuke kallon Atiku Abubakar Turaki, akwai buƙatar cewar mu san me za mu yi cikin wayewa domin ganin cewar mulki bai bar yankinmu na Arewa ba. Don kasancewar muka yi wani yunƙuri ko wani abu da bai shafi abun da zai abun nan ba, to haƙiƙa ta gaskiya wahala dai dama a cikinta muke, mu ba mu san daɗi ba yankinmu na Arewa. Ƙarshen ta kuma muka bari mulkin ya kubce mana, sai mun sake dawowa cikin wahala. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, al'amarin da muke da buƙatar gyara shi domin tabbatar da tsakaninsa da Atiku waye zai janye wa wani, domin mu tabbatar da cewar lalle yankinmu na Arewa mun sake karɓar mulkin. Kasancewar wahalhalun da muke ciki da kuma abubuwan da muka sha, shekara 8 aka yi cir, amma gwamnatin ƙasar nan babu wani abu da ta yi wa yankin Arewa. Har yanzu dai mu ne a wahale. Wani dalilin ya sa muke so duk yadda za mu yi ga mutum mai nazari da hange, kuma akwai buƙatan mu dawo cikin hayyacinmu, mu daina biye wani kuɗin da wani ɗan wani gefe yake cirewa da wasu munanan manufa a cikin zukatansa a game da Arewa, musamman yankin Kano, wanda kasancewar in dai ka taɓa Kano ka taɓa Arewa. Don haka muke da kyakkyawan tunanin cewar akwai buƙatuwa na haɗa kan 'yan takarkarun namu domin su ajiye duk wani abu na buƙatuwa, su zama su yi kishin yankinsu na Arewa domin kawo wasu abubuwa da za su sauya mana rayuwar, musamman bisa wahalhalun da muke ciki. Kasancewar shekara 8 da aka yi a wancan jam'iyyar ta APC, ba mu kalli wani abu ba har yanzu. Amma in ka tafi ta yankin kudanci za ka ga ayyukan APC fiye da tunani. Wani dalilin ya sa muke so tsakanin wato Atiku Abubakar Turaki da kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a samu daidaito da haɗin kai, domin a cikinsu muka samu guda ɗaya zaƙaƙuri wadda Allah ya taimaka mana ya samu ya wuce. To insha Allahu muna kyautata zaton Yarbawa ba za su zama masu mulki a yankin namu ba. Kamar yadda ya gabata a shekara 8 cir kamar su ne a kan kujerar nan. Sannan kuma yanzu a ce shekara 8, 4 ko 8 su ne, wannan babban tashin hankali ne ga mai nazari ɗan Arewa. Ko da cewar Atikun dai da Kwankwaso akwai yiwuwar za su sasanta kansu, su haɗa kansu domin daidaito a game da buƙatuwa ga kujeran waye za a bar guda ɗaya. Sai dai babu ta yadda za a yi shi Atiku ya janye Kwankwaso, sai dai shi Kwankwason ya janye wa Atiku. Kasancewar Atiku mutum ne wanda ya girmi Kwankwason ta kowane ɓangare. Sai dai akwai ɓangaren da Kwankwaso kan iya masa zarra. Amma duk da hakan mu buƙatar mu shine ɗan arewanmu, yankinmu. Kusan kowane lokaci kowa yankinsa yake da buƙata. Sannan shi ma wancan yankinsa ne a zuciyarsa kuma ita yake da buƙatar yin aiki. Kawo wannan lokacin kuma gwamnatin shekara 8 da ta yi aikin dai da ta zuba a yankinsa ka je ka za ka ga aikin. Amma mu yankin sanatocinmu, ministocinmu, shugaban ƙasanmu duka babu wani maganan aiki da za ka gani ka ce ga aiki na gwamnatin nan da take kai a yanzu. Wannan kuma babban tashin hankali ne wadda kan iya zama wani al'amarin da ba shi ake da fata ba ya ci gaba da kasancewa a wannan yankin namu haɗe da ƙasar tamu gaba ɗaya. Ƙabilanci da ɓangaranci babban al'amari ne da za a iya cewa za a iya yaƙansa kai tsaye. Kusan kowane lokaci shine kasuwarsa ke ci kuma shine ludayinsa ke kan dawo a wannan ƙasar tamu. Kasancewar da akwai ƙarancin wayewa da kuma rashin sanin ya kamata wadda ƙasar kusan haka aka gina ta. Dukkan ɗan Najeriya dole zai buƙaci Najeriya kuma zai so Najeriya. Sai dai rashin kishi da ba a nuna a kansa ba ke iya kashe son da yake wa ƙasar da kishin da yake wa ƙasan a cikin zuciyarsa. Wannan dalilin ya sa 'yan Najeriya suka zama sai a hankali a kusan kowane yanki idan ka shiga.
Yankinmu na Arewa dole mu buƙace shi a kusan kowane lokaci domin mu shine ƙasarmu. Yankin Arewan ita ce mu ƙasarmu. Najeriya haɗe take da abubuwa da yawa. Amma duk yadda za mu yankinmu yankinmu ne. Kuma idan babu yankinmu to babu ma Najeriya. So kai tsaye akwai buƙatar mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin haɗa 'yan takarkarunmu wuri ɗaya, mu zaɓi namu domin mu cire a'i daga rogo. Kuna sa wannan daga Muryar Arewa TV, ku danna mana subscribe ku.